الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan safiya ta Asabar 14 ga watan Sha'ban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Fabrairu, miladiya 2024. Cikin wannan littafi na Izziya za mu tashi a shafi na 118, fasalin da yake bayani hukuncin sallar Juma'a. Ya ce, Rabewa kenan.
فصل. الجمعة فرض عين.
Ita sallar Juma'a farilla ce ta ainihi, wato tana kan kowa kenan, duk baligi mai hankali mai lafiya. Ba wani ba ya ɗauke wani.
والسعي إليها واجب.
Towa zuwa ga sallar Juma'a wajibi ne Akan na nesa.
على البعيد. قبل النداء.
Tun kafin ai kiran sallah, kiran sallar huɗuba kenan.
بمقدار ما يدرك.
Gwargwadon ina ne wajibin da ya taho, me kidaru ma ya dirku, gwargwadon yadda zai samu. Wani karatu ne na malamai na fiqh. Zuwa sallar Juma'a wajibi ne kafin ai kiran sallah, kiran sallah na huɗu ba, ba kiran sallar wanka ba. Mun sha faɗa cewa kiran sallar wanka da ake na farko ba zamanin manzon Allah aka yi shi ba, ba zamanin Sayyidina Abubakar aka yi shi ba, ba zamanin Sayyidina Umaru aka yi shi ba, zamanin Sayyidina Usmanu da jama'a ta cika ta yawa sai ake yin kiran sallar farko. Mu da Hausa muna kiransa kiran sallar wanka. To da Allah ya ce idza nudiya lis salati mi yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Shi sa a nan malam ya ce tunda Allah ya ce fas'au ila dhikrillahi shine wasa'u ilaiha wajibu. Wannan sa'ayu din da Allah ya ce fas'au ila dhikrillahi, ku tafi zuwa ambatan Allah, sallar juma'a kenan. To wannan sa'ayu din, tafiya juma'a wajibi ne. Sa'ayu zai zama tafiya a ƙasa kamar almashayu, zai iya tafiya, zai iya zama tafiya akan abin hawa. Sai dai kamar yadda mun karanto a baya, tafiya a ƙasa ta fi lada in dai ba tare da wani uzuri ba. To a nan shi malam sai ya ce to towar da take wajibi kafin a kiran sallar huɗu ba bi miqdari ma yudriku, nan ne gurin karatun, ma'ana nan ne gurin fiqhu da za a fahimci me yake nufi. Wajibi ne ka taho kafin a kiran sallar huɗu ba, wato idan kana nesa, gwargwadon inda za ka samu sallar, ka saurari huɗu ba, ka saurari sallah. Duk da akwai hadisai ingantattu da suke ba da falalar zuwa da wuri, sa'o'i guda biyar, matakai ne guda biyar, wanda ya zo da sa'a farko za a ba shi kaman ladan gingime man amale na raƙumi. Wanda ya zo a sa'a ta biyu za a ba shi ladan saniya babban bajimi. Na uku za a ba shi ladan rago mai ƙaho. Na huɗu za a ba shi ladan kaza. Na ƙarshe darajarsa kaman ƙwai take. Wannan a matakai kenan na zuwa. Amma a wajabcin zuwa juma'a, ka zo ka saurari huɗu ba ko ka samu wannan raka'o'i guda biyu, wannan towar ita ce wajibi. Sai ya ce ta ina za ta zama wajibi? Zai ce bai kadar ma yadda to ai ba za mu ce da shi ga adadi ga ƙarfe nawa zai taho ba. Ba za mu gaya masa ƙarfe nawa zai taho ba, gwargwadon yadda zai samu. Idan wanda yake makocin masallaci Kaddara ƙarfe 2 na rana da kwata ake tada iƙama. To shi kaga idan yana kusa da masallaci, to wasa ma ba ta fi minti 2 ba zuwa minti 3. Yana kusa da gurin. Minti 3 saura, minti 5 saura, gidanka ya ɗan nesa, to kai minti 6 ne wajibinka. Gidanka yana ɗan nesa, to kai minti 30 ne wajibinka ta. Ashe wannan bai kadar ma yadriku, wajabcin wani a zuwa ba shine wajabcin wani ba. Kaddara a lokacin da Kano ba ta da wani masallaci na Juma'a sai masallacin ƙofar gidan mai martaba. Shi kaɗai ne masallaci na Juma'a wanda ake taura, duk da yake an yi masallaci a unguwar da aka fara Juma'a, kamar yadda malaman tarihin Kano suke faɗa, unguwar Juma, a nan aka fara sallar Juma'a. Har yanzu sunanta unguwar Juma, ma'ana unguwar Juma'a kenan. To muƙaddara dai masallacin sarki shi kaɗai ne. To wanda yake a ƙofar fada kaga wajabcinsa 'yan mintoci ne. To wanda yake ƙofar mata fa kaga zai samu ƙarin mintoci. Sai a kaddara wanda yake Tudun Wada zai je masallacin sarki, kamar yadda na ƙofar fada can zai tafi saura minti 3 ko saura minti 4, shi ma na nan haka ne. Ai shi idan har ƙarfe 2 da kwata ake, to yanzu wajibinsa musamman kaddara a ƙasa zai tafi. Sai mu ce to kai wajabcin tafiyar ka ta ƙarfe 1 ne. Shine wannan karatun, an gane yayi. Yauwa, sai mu ce wajabcin tafiyar ka ƙarfe 1 ne. To wanda yana wancan wata ƙarshen Kano yanzu inda ake cikawa, ake cika wannan can wajen Bela. To dan Tudun Wada in ya tafi masallacin birni ƙarfe 1, shi ma ƙarfe 1 zai to kafin ya zo, ai wannan ya kusan zuwa. Shi sai mu ce kai naka wajabcin tun 12. To shine wannan karatun, na fata an gane ai ko? Shine bi miqdari ma yudriku, gwargwadon yanda zai samu. Yanzu Malam Nura Alhassan shi yanzu da yake cikin gida za a sallar Juma'a, shi minti nawa za ka bashi? Kawai ɗaya ma ya fito, ya fito. Eh, ko da a Daidaita Sahu ne zai fito. Ana cewa a Daidaita Sahu, ba a Daidaita Sahu na babur ba. Eh, na asalin. Eh, to shine dai bi kadar ma yudriku. Wannan fata an gane. Na'am.
وعلى القريب بزوال الشمس.
Shi wanda yake kusa so samu ne rana tana gushewa. Eh, shine abin da ake nufi. Lokacin mukutarin ya shiga kenan.
وقيل بالأذان.
Aka ce a'a, ya za ka ce masa na kusa, kamar yanzu wanda gidajen suke jikin masallaci, ka ce da rana ta gushe 12:30 ba su zo su faɗa masallaci, wani bacci ma zai bai iya aurani ba. Shine wakila, kaga dole a daki maganar a sa mata ƙila. Aka ce a'a, bil azani, ya bari sai an kira sallah za a yi huɗubar. Kaga ai an ja lokaci. To wannan kenan.
ولوجوبها سبعة شروط.
Saboda wajibcin Juma'a akwai sharuɗa guda bakwai, sai ka cika su Juma'a za ta wajaba kanka. Ba kawai haka ake ba, mataki ake bi, matakai bayan mataki.
الأول.
Na farko.
التكليف.
Sai baligi, dan ƙaramin yaro ina ruwansa, in ya je dai a koya masa. A ba shi kuɗin Juma'a dan gyara yau nan kafin ya balaga ko kafin ta balaga. Ana so a zaburar da matasa, amma dai wajibcin Juma'a sai baligi.
فلا تجب على صبي.
Bata wajaba kan yaro ba, amma an koya masa babu laifi, ya yi kyau.
ولا مجنون.
Kuma bata wajaba akan mahaukaci ba. To wani mahaukacin ma ai tsare shi a gida shine wajibin. A ƙwarai da gaskiya ga ta malam. Yana ɗaukan gora yana dukan mutane, ka bari ya shigo jama'a, ya zo kawai ya je cakuma liman. Yana cikin sallah ɗaga shi dan farashi da ƙasa ta ke sai in ga wanda zai zo ƙwace shi. Kowa ba zai taka a guje ba. Kaga wannan mahaukaci ai riƙe shi a cikin gida ya fi ai. Kawai ya zo sa wai mahaukaci ya tara ana sallar gawa. Ya zo yanka ɗaya limami ce kai ka fi kowa rashin mutunci. Kowa yana baya kai ka zo gaba. To wannan mai hankali ne wajibinsa na Juma'a.
ونحوهما.
Da makamancin mahaukata.
الثاني.
Na biyu.
الحرية.
Ɗa, hurriya, ‘yanci. Bawa in bai je masallaci ba tun Juma'a babu laifi gare shi.
فلا تجب على عبد.
Bata wajaba akan bawa ba, shi sa baya zama limamin juma'a.
ولا من فيه شائبة حرية.
Ko wanda yake da wanjin hurriya, wanda yake da wanjin hurriya, akwai ragowar bai zama hurri ɗa ba. An siyo bawa ₦200,000. Da za ka siyo bawa ₦200,000, ashe kuɗin wasu magada ne, da kuɗin Awwala a ciki, da kuɗin Sani a ciki, da kuɗin Salisu a ciki, da kuɗin Rabiu a ciki. Ka kowa yana da 50,000 kenan cikin bawa. Da Awwala da Sani suka ce gaskiya sun yanta shi, kai ka zama ɗa. Salisu da Rabiu suka ce wallahi da saura, mu a gurin mu bawa ne, sai ka biya mu. Sai ci gaba yana kwadago, ya kawo 50,000 ya baiwa Salisu. Saura 50,000 nawa na Rabiu? Ya samu 20,000 sai ba Rabiu, saura 20,000, saura 30,000. Ana nan ana nan yana fafutuka ne, ya samo 20,000 nan gaba ya sake baya ba, saura 10,000. Ya sake kawo 5,000, saura 5,000. Har yanzu juma'a bata waje ba a kansa ba, sai ya ci kasa. Shine sha'ibatul hurriya, ragowar yancin bata cika ba.
ولكن يستحب له.
Sai dai an so gare shi, shi bawa.
وللصبي.
Haka shi ma yaron an so gare shi ko Lallai su je juma'a a saba musu.
حضورها. الثالث.
Mataki na uku a wajabcin juma'a.
الذكورية.
Maza, mazakuta, namiji ne yake zuwa juma'a wajibi ba ne, mace ba sai ta je ba. An karamta fitowar dalla dallan yan mata maran juma'a. Tun a cikin Ashimawu ya gaya maka wai qurau huduru shabati, an karanta fitowar yan mata masu jini a jika kyawawa, makaruhi ne, za su ɗau hankalin mutane. Duk wata ibada, duk wata haɗaka da mata za su ɗauki hankalin mutane, shari'a tana magana a kanta, in banda aikin haji, in banda aikin haji, in banda aikin haji. Amma duk wata haɗaka wadda za ta jawo haɗakar da za ta haifar da sha'awa, to shi ko mata aikin haji, in mutum ya kuskure ya sha'awa fa, ya kashe kuɗin miliyan 5 ɗinsa ya hau jirgi. Eh, mutum ya je sai dai ya taka tsantsan. Saboda haka kullum muna kira a irin nan 'yan Tijaniya, musamman matasa da suke da awar faira. Faira bin sunnar Manzon Allah ita ce faira. Muna faɗa muna sake faɗa, babu wanda zai gayyato tsiya da hauka da ƙazanta da cakwakiya ya laƙana wa mutanen Shehu, ba mai yadda ba. Shi yasa jagorori, muƙaddamai, shehannai, halifofi, aiki ne tukuru a irin wannan lokaci. Mu a nan ko tafiya ka canza sai mun ma magana, ko kallo ka canza alama ka gano wani abu sai mun ma magana. Su ma ka zo mana da ita wadda ba mu saba da ita ba sai mun maka magana, sai dai ka daina zuwa. Au ta jari au ya jiri, in ba a gatari ba kota. Ko ka zo mu zauna mu zauna lafiya, ko ka bar mu ya fi lafiya. Mai wasa da kura yana cikin wasa da kura, ana jefa masa kuɗi, ana tai masa tafi cikin jama'a, yana samun kuɗi. Aka ga ya danne kuran nan ya yanka ta. Aka ce me dalili kana samun kuɗi? Yake ta nuna ko ita ko ni, gara ita ɗin. To da matashi ya kama barna da taɓargaza, gara ku rabu. In ma ya tafi ba zai ga nasara ba, in dai akan gaskiya ya rabu da kai, in dai kai kana da gaskiya. Saboda haka haɗuwar mata a cikin harka sai da taka tsantsan. Shehu Ibrahim baya kaɗaituwa da kowace mace sai wadda take halalinsa ko muharraminsa. Eh, wannan dai shine a taƙaice. Sallar juma'a an hana fitowar 'yan mata, makaruhi ne, amma ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne in an saba musu masallacin su a inda ba za su yi ikhtila'i da maza ba, ba komai. A sallar idi an so su fito amma su ware, ko da ku haila suke nan, saboda ranar zina ce, ranar alfaharin adon al'umman manzo Allah ne. Eh, ala ayi halin dai addini ba hana mata ba, innal muslimina wal muslimati, taka tsantsan ake. Kuma wannan taka tsantsan din mu yan Tijaniya almajiran Shehu Ibrahim ya ma fi tsauri akan mu a yanzu. Eh, a yatar Allah ya kare mu da muguwar rawa gara kin tashi. Mu je.
فلا تجب على امرأة.
Juma'a ba ta wajaba ga mace ba.
الرابع.
Kaga mai ishi ma ai ya jawabai ko? Yawa, shi a nan kurin ya takaita dan ya san kayi can kafin ka zo nan. Juma'a ba ta wajaba ga mace ba dan Wato masu wani addini ne ba namu ba, su kamar mata ma sun fi yawa zuwa gurin. Ni ina ganin kamar waɗancan yan kusa da mu, yan kusa da mu ba Yahudawa ba, na kurkusa, su waye kenan? Kiristoci. Su kamar ma mata sun fi ɗokin bikin, don kafin ka ga namiji 10 ka ga mata 40 da 'ya'yan za a hannu an tafi. Kuma su ma duk sun yi takalidin abin, ba wai na gaskiya suke ba, ba wai na gaskiya, duk canje-canje ne. In ma na gaskiya suke na asalin, to ai ya tashi daga aiki. To ballantana kuma wato lalacewa ce ba lalacewa, asali ba na gaskiya suke ba. To in ma na gaskiya suke yadda aka saukar da shi, to zai ba aiki. To a lalataccen ma lalatacce ne, a lalataccen ma lalatacce ne. Kawai barawo ya sa mashayin giya ya so giya sa kwalaba ya sha ya manka, kuma ya ajiye rago kwalaban wani zai saci giya ya sha ya ajiye ragowar kuma aka saci. Yanzu ya kai kotu kuwa ta addinin musulunci? Sai dai Allah ya sa, wai Allah zai biya shi barayin shi wanda ya sato iso giyar da kuɗinsa kuma ya sha, yana da bulala 100 ko? Bulala 100 ake masa, tunda ba mazinaci ba ne, shi zai an ƙara masa 20. Mazinaci ne ake masa 80. Azani ya tuwa zani fa jillu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci ne bulala 100. Shi mashayin giya 80 ake masa. To yana da hukuncin shan giya, kuma an sace wata giyar tasa. To zai tafi gurin alƙali a kama ɓarawo. Shi ɓarayin giyar za a yi wa hukunci ya yi sata. To shi kuma wanda ya sha ɗin fa ya sayo. Kaga dole dai ya ƙyale shi. Buzun bushiya, malam na ganin ka dole ya zalla a ƙasa, dole ya haƙura. Barna cikin barna kenan. To wancan addini na kusa da mu barna ce cikin barna. Da shan giya a cikin addinin, da zina, da waye, duka haramun ne asali. Gaga Kirista yana zina, ba wai a cikin Kiristanci aka halatta masa wannan ba. In kaga Kirista yana shan giya, ba a cikin Kiristanci aka halatta masa ba. Cin mushe, wane ne, duk abin da ka sani shari'ar manzon Allah ta hana, Kiristancin ya hana na asali. To amma kuma su ɗin duk abin da za su yi taka kuma cikin bin Allah. A yanzu a ce a samu kiristan da baya zina, baya sata, baya caca, baya ƙarya, baya luwaɗi, baya komai, biyan abin yake daidai da takatsantsan na makarimul akhlaqi, duk da aka ba shi da lada. Saboda an canja addinin. Kaga shi mutumin kirki sak. To amma matsalar bai bi manzon Allah ba. Saboda an yi canji. In dai ka yarda Annabi Isa annabi ne da zaka bi shi, kuma ka yarda an yi wani annabin kafin ya zo, dole ka yarda. Don ko baka san kowa ba, ka san Joseph. Eh? Ka san Bara Ibrahim. Eh? Da sauransu. In dai ka yarda da Annabi Isa abun bi ne, kuma ka yarda akwai wasu annabawan kafin Annabi Isa, to shi ma bayan shi akwai wani. Shi ma bayan shi akwai wani. Mu je dai karatu.
الرابع.
Na huɗu.
الإقامة.
Mazaunin gari ne yake juma'a, matafiyi ba ruwansa da juma'a, ya ta tafiya. Daren juma'a ke tafiya, Allah ya sallah, ya ta Allah gafara. Ba ga ma tsaya ake sallar juma'a. Ku yi ta tafiya kurum. Ku yi azhar. Mazaunin gari wanda zai zauna ya kwana 4 a gari, shi juma'a take kansa, amma ban da gausan zamani. Shi gausan zamani limami ma yake zama. Dan shi ne wakilin manzan Allah a wannan zamani.
فلا تجب على مسافر.
Juma'a ba ta wajaba ga matafiyi.
إلا أن ينوي إقامة 4 أيام.
Sai dan ya niyyar yin sallah 20 a garin. Kana zuwa garin da zaka je, in dai ka tabbata zaka yi sallah kwana, zaka yi sallah guda 20. Kwana nawa kenan? Kwana 4. To shikenan kana sauka juma'ar ka yi da kai. Amma ba haramun ba ne dan ka je garin da zaka yi kwana ɗaya juma'a ta zame ka je ka yi juma'ar. Ka kyauta ne. Kyautawa kai. An gane? Yawa. Yanzu inda muke tafiya juma'a juma'a nan zuwa Maulidin Shehul Islam. Sai ka je garin kafin Lokacin juma'a sai ka je juma'a da kai. Dama dai sauƙaƙa ma aka kai azahar. In ma za ka yi azahar ɗin dai raka'a nawa ce? Biyun ce dai. Sai ka je ka yi. Na'am.
الخامس.
Na biyar.
الاستيطان.
Tabbatuwa a guri. Ko za ka yi kwana 4. Ka san karatun nan kwa? Lisi da nan. Wani ya je bakon guri. Amma haƙar ko zai je dajin da ba gida gaba ba gida baya. Dutse ne a tsakiyar daji. Kuma alhamdulillah an samu abin da za a kwakulo. Kuma za su yi kamar kwana 20 a gurin. Amma za a samu kuɗi. Ga su da yawa sun kai su wajen 50 ko 40. To ya kamata a yi juma'a. Har sati uku a nan. To gari ne? A daji ne. Shine al'istidanu. Ba gurin zama ba ne na. A ranar za ku yi ta yi. Ba ni magana da juma'a ko da akwai limamai a gurin. Shine istidan. Sai da tabbata a gurin. Ba gari ba ne. Fulanin tashi ne. Shine al'istidan.
بموضع يستوطن فيه.
Da inda ake tabbata a ciki ake zama mauɗin kenan mazauni. Sai gari ƙauyen da ya kai gida 40 ko mutum 50 a gari sai su yi juma'a. In an samu mutum 12 ma a gari za su yi juma'a. Mutum 12.
السادس.
Na shida, a kiyaye wannan. Kada ana cikin tafiya safa safa ta yi fakin za a yi tafi kwala ko? Ko za a tafi wani guri. A daji duk an fito ga limami ta yi mala ai muna ganin muku tare ai juma'a mala ai shi kuma da yake jahili ne wanda ya to ku dai da sau. Sai ya huɗu ba to ba ta yi ba a daji ne a zahar ake. Haka Allah ya ci haka manzo Allah ya ci. Kaga kama anan hankali zai ba da kaman shi fa addini ba wai in an yi an kyauta ba ne, a'a sai abin da shari'a ta ce, sai abin da shari'u ya ce. Yanzu anan a cikin daji kamar safa guda 5 ta yi fakin aka ɗan huta haka lokaci aka shinshimfiɗa da tabarmi ya sa wani ya kiran sallah shi ai juma'a za a yi cikin ka kama an kyauta ba ba kyauta ba san ji ba haka Allah yake so. Ya ce mai
السادس.
Na shida a juma'a.
القرب بحيث لا يكون منها في وقتها على أكثر من 3 أميال.
Kusa shi ke wajauta juma'a a inda ba kai kusa da juma'a ba a bisa gwargwadon dai mil 3. Mil 3 daga nan juma'a ta waje ba a kanka. Akwai ƙaunin da yake cewa inda duk za a yi kiran sallah, inda ka jiyo kiran sallah to a daidai wannan gurin masallacin to juma'a ta waje ba a kanka in shine masallacin juma'a. Kiran sallah ba wai iya na juma'a ba, ko da na asuba ne gari ya nutsu, in an yi kiran sallah a samu ladani mai sauti mai ƙarfin murya a lokacin da babu wata hayaniyar inji dare yayi a ƙwalla kiran sallah, to duk waɗanda suka yi jiyo wannan kiran sallar to in juma'a ta zo to iya inda ake jin wannan kiran sallar to su zo juma'a gurin, ko kuma daga jikin masallacin zuwa inda kake an samu mil 3, ko kuma daga ainihin ƙarshen garin da ake juma'ar zuwa ƙauyen ku a samu mil 3. Shine juma'a take kanka, in ya ƙaru an yafe ma. Kuma akwai sharɗa da ma ya halatta ko kana da lafiya ba sai ka zo ba, an karanta a baya, kamar rashin lafiya, kamar jiya mai jiya, kamar tsaraici baka da sutura an kwashe, kamar tsoron ɗauri mutum ya ci bashi, ya ci bashin mutane kuma bai samu damar biya ba, masu bin sa kuɗi suna neman sa ruwa a jallo su je su garkame shi a gidan jarum, gidan yari. Sai ya zo sallar juma'a gindin wata ce ɗaya ko gindin wata darbejiya ya yi wannan juma'a. Sai mai kuɗin yake tambayar wani ɗan uwansa ran Asabar, ina wani kuwa lafiya ina ya je ma juma'a ai wannan satin, jiya ma ya je juma'a, ina yake, a ina yake zama? Sai ce a gindin wata ce ɗaya yake zama, duk juma'a nan yake zama. Shi ko ya riga tanaji 'yan sanda. Shi ne ya ce na gamu da wane, ya ce kana ina, shi bai san ana bin sa wannan bashi ba, shi kasuwa kuɗi ne sai kare masa a kasuwa ya gudu. Har na ce kana zuwa juma'a, ka ce masa a ina nake zama, ya ce a gindin ce ɗayan nan. To za ta zo kai zo.
Ya zaman sa a gida. Saboda za a ɗaure shi. Ko tsoron dukan azzalumai. A ce daga ƙauye zuwa ƙauye ko daga gari zuwa gari, duk ranar Juma'a akwai 'yan iska, 'yan daba. Su samu zura-zuran tsumangiyu, tsabga, bulala. Duk wanda zai tsallako ya je Juma'a ne zama masa bulala 10. Kurum ba gaira babu dalili. Ko 'yan fashi ko 'yan kidnappers ne a yanzu misali ko ya zaman ka a gida. Ko tsoron gobara, irin garuruwa na ƙauye masu gidan kara da waye da yayi. Sai aka samu lokacin da iska take tasowa, kawai wani saboda fitina ya zo gabas da gidanka kuma iska tana yamma, ya fara ɗan ƙone-ƙonen, ya fara ɗan ƙone-ƙonen toyi ko a kunna nan a wannan, to kaka je Juma'a. An ba haka ba kaka da ka samu toka a gidanka. Duk wannan shari'a ta halatta a zauna. Ko kuturu, wanda ya jangaɗe, ko mai cutar da zai iya harban mutane, kada ya zo.
وهو القدر الذي يبلغه الصوت.
Shine gwargwadon inda sauti zai same shi, arrafi'u, maɗaukaki. Idza kanatir riyahu, Idan iska ta nutsu, dan iska da Hausa ba ta da jami'i.
ساكنة.
Idan iska ta nutsu, amma gashi a nan jam'i ne, riyahu. Shi Alƙur'ani yana da wata al'ada, duk inda ga an yi jam'in riyahu, jam'in iska, mai fa'ida ce, amma mai hallakawa mufradi ake mata, arrihu ake ce mata. Na'am.
والأصوات هادئة.
Kuma a lokacin muryoyi sun yi shiru.
والمؤذن جيدا.
Kuma ladanin mai sauti, dama shari'a ta ce a zaɓo mai sauti wanda ya iya. Kada mutum ya zo yana kiran sallah ka ji kamar raguna ne suke kuka. Da ana irin wannan, mutum ya gama ragwargwajewa, ya ragargaje, ya dagargaje, kawai sai zai faɗa masallaci. Tun muna yin irin wannan a wulaƙanta addini malam. Mutum ya ragargaje, ya mole, ya yamishi, ya tankware. Ce masa a ce tun kafin haifi babu kai ke yi. To sai yi can aka ce.
ومبدأ
To wai daga ina za a fara ƙirga mil ɗin da aka ce an yafe mutum Juma'a? Ko daga mil ukun da aka faɗa, ta ina za a fara lissafin? Ta ina za a fara lissafin wajabcin Juma'a, daga garin Juma'a ko daga inda masallacin Juma'a yake? Nan ne ƙaulani.
وقيل من طرف البلد.
An ce za a koma asalin ƙarshen garin ne. Yanzu aka ce masallacin birnin Kano ne kaɗai. To daga ina za a fara lissafi? Daga Dawanau, can bayan Dawanau kafin a je Bagadawa? Ko kuma in kai nan yamma sai ka wuce Ɗan Goro. Sannan za a fara lissafi. Amma dai alhamdulillahi yana daga cikin karamar Shehu Ibrahim, ko ana so ko ba a so, ko an yadda ko ba a yadda ba, a cikin hidimarsa ga janabin manzan Allah ya roƙi yawan haddar Ƙur'ani, kuma ya roƙi yawan masallatan Juma'a. Alayhi salatu lillahi summa salamu litakusar min kullil biladi jawami. Yau Juma'a ma ta zama ado, can ma an buɗe, can ma an buɗe. Wani da girman kai ma ya buɗe, ba san ya wani. Wani kuma ya yi ƙarfa-ƙarfa ne a buɗe saboda ana baiwa limaman Juma'a wata zakka ta musamman. Wata akwai wani mai kuɗi a garin nan na Kano, wani gidan babban mai kuɗi, kabiran an kabiran. Duk zakka an zai, duk shekara an zai ba da zakka, yana ba limaman Juma'a 500,000 wanda suka yi jonu da su, amma in dai sun san ka 500,000 za su baka. To yasa muka ga wasu ta ƙarfa ƙarfa sun je sun buɗe masallatai saboda sa wannan rijista din. Za sa wannan rijista din. Amma dai na gwamnati ta fara kora wasu. Nan da muka je Kaduna, ba kama suna zan ba, gurin gale ba wani irin wannan limamin cokin ni da Alhaji ya wai kisha. Da Allah mai martaba ya dawo, inda zai fara zuwa je tabbatar da masallaci na, ba za mu faɗi inda unguwar masallacin ke ba. Shi ya san na san shi, kuma na san inda masallacin yake, kuma ka san na sani, ka san na sani. To duka irin waɗannan duk gasu nan da yawa, abin ya zama cuwa-cuwa ma. Cuwa-cuwa ita rigima. Wallahi duka dai sai zo To mai mata ba ya dawo, so muke a fara zuwa su dai maitan masallaci. Mayan gwamna fa baya gwamna. Yau duk abin da za ka yi ba Allah lalatacce ne. Na wani ne yake cewa mayan gwamna baya gwamna, wai gaya ne? Ba ya gaya wani ba? To da ya ce masa mayan gwamna ba baki ba, ba waliyin siyasa ne masa baki ba. Ya fito a wannan karan ne ma shi mayan gwamna? Zai sake fitowa ne? Oho. Ya fito muka da kaza ta fito. To mayan neman kuɗi da addini ba ya samun kuɗi. Ka lura da kyau da wannan. Duk wanda ya kafa harkar addini dan mai ta sai ya samu kuɗi, dole da irin wannan duniya ce ta dinga wahalar da shi. Tana dukansa, tana ta dinga ko asirin zai ta tonuwa. Saboda haka mil 3 daga garin.
من المنار.
Daga manara, jikin wannan dogon hasumiyar ta sama, daga nan ake ƙirga mil 3. Wakila aka ce a'a, min ɗarafil balad, da ƙarshen gari ake fara lissafin mil 3.
والميل على المشهور.
Mil, wai me mil ne? Ka san mil ba a larabci kala biyu ne. Akwai milu mil. Mil wanda sai ka wato shi wannan kilomita da ake sawa kilomitar ne, ba shine mil ba. Mil ya fi kilomita. Tunda kaga mil 40 ne ake ƙasar. Shi kuma kilomita a yanzu za ka tafiya sai ka ƙirga 52 sannan zai kai mil 40. Kaga akwai ƙari kenan. To me mil? Akwai mil na tafiya na musafatu. Ka san mishi ko? Mishi. Mala an san mishi yayi. Mishi? Ka taba sa kwalli? Tunda kake? Ka san kura tandu? Ka san kwalli ai. Ai akwai tsinke da ake sawa ake tsokano ƙwallon. Kamar na ashana ko dan wani mai sibil-sibil. Ake sawa idan ya sunan wannan abin da Hausa. To sunan zaɓe shi. Da sunan wannan abu da Larabci milu shi ma. To ba wannan mil ɗin na mishi ake nufi ba. Mil na musafati. Wal milu alal mashahuri kama sayati alfajira ya ce ni gaskiya ba zan iya sanin mil ba. To ya zan gane mil? Ce to samo igiya, samo tsawo ko igiya ko tape, ka miƙe shi kai haka daga nan zuwa nan ɗaya, daga nan zuwa nan biyu. Idan kai so 2000 sai ka warware igiyar, shine mil ɗaya. Gashi nan ana shine mil ɗaya. An kai daga nan zuwa nan sau 2000, in aka saki igiyar daga nan za ta kai na. To shine mil ɗaya. Yawwa. Alfazira'in.
والتحديد بالمسافة
Iyakancewa da wannan doguwar tafiya da muka ambata.
إنما هو في حق الخارج من بلد
A haƙƙin fa wanda baya cikin birnin Juma'a ne. A haƙƙin fa wanda ana fa magana da wanda baya cikin birnin Juma'a. Amma idan a cikin birnin Juma'a kake, an masallacin ƙofar gidan sarki na Kano shi kaɗai ne. To ko a ɗan tamashe kake, gini ya je gurinka. Ko a ɗan goro kake, gini ya je gurinka. Ko a nan wajen gaban mariri ɗin nan, su ɗan ladi na sidi can in ka kama hanyar Wudil, ko a can kake, in masallacin shi kaɗai ne, har yanzu gini ya je, ba da kai yake lissafi ba. Sai ka zo. Amma dai alhamdulillah dai Allah ya wadata abin.
وأما من هو فيها فتجب
Amma wanda yake cikin birnin, Juma'a ta waje ba kansa.
ولو كان من المسجد على 6 أميال.
Ko mil 6 ne faɗin birnin. Eh, ko mil 6 ne faɗin birnin. Da shi kuwa birnin Kano ai ya fi mil 6. Domin daga gidan sarki ma kafin ka je kasuwar Dawanau Mul tara shi. Ga ta nan sunanta mul tara. Ko ka san mul tara ba? Ai lissafi ne, ai mul tara shi.
السابع.
Na bakwai.
الصحة.
A duk abun sai da lafiya. Ai sai da lafiya kuma. Eh, sai an samu lafiya.
فلا تجب على مريض.
Mara lafiya ba ta wajaba a kansa ba. In kama ce ta wajaba, wani bai san inda kansa yake ba. Ni rashin lafiyar ta yi zafi.
وإن صح قبل أن تقام لزمته.
To idan ya warke kafin a tada iƙama da ya tafi kawai. Shi wani zazzaɓi ne mai zafi. Kaman ba zai kai ba kuma dandanan kawai. Ya fita da bismillah zai miƙe. To ya alwala tafi masallaci ko irin cutar farfaɗiyar nan. Ai ana yin ta. Tun ya faɗi ta mata gugu. Wancan sai ya miƙe kuma. Allah ba da lafiya.
ولأدائها أربعة شروط.
To a ba da juma'a kuma akwai sharaɗi huɗu nan kuma a ƙara ma akan bakwai.
الأول.
Na farko.
الإمام المقيم.
A samu liman zaunannen gari. Ba wani liman da zai zo ya sallar juma'a ba zaunannen gurin ba. Ma'ana ba kwana huɗu zai ba. Sai dai huɗuwan zamani. Amma sharaɗi ne wannan, in ya faɗi ba komai ta yi. Ka samu wani babban mutum mai daraja kwana ɗaya zai yi kwaɗa kuɗin ba ne. In ya juma'a ta yi, saboda an riga an gama wajibai, yanzu sharaɗai ne. Daman shi sharaɗi mun ce in babu shi sallar tana karɓuwa, an gane? Yawa, kada zo ya ta rigima da gaci ɗazu ya zo.
فلا تصح أفذاذا.
Juma'a ba ta yiwuwa ɗaiɗaiku, ba masallacin tasha ba ne. Juma'a ba ta yiwuwa a ce mutum, kaga akwai masallacin da mutum biyu suka yi sallah sai wannan su. To juma'a ba a haka. In aka yi ɗaya an wuce, sai dai wani sati.
ولا بإمام مسافر.
Ba ta yiwuwa da limami akan hanyar tafiya, domin ga juma'a ba ta kansa.
الثاني.
Na biyu.
الجماعة.
Lallai sai an samu mutane.
وهي غير محدودة.
Ba a iyakance ba, ita ba iya iyakance ba ce bi adadin makhsusin, da adadi wani keɓantacce a ce sai mutum 40 ko mutum 60 ko mutum 100. Walakin sai dai duk da haka la tujizu min hasalahatu. Shi jam'in juma'a ba daga mutum biyu yake fara ba, ko ba daga mutum uku ba, kai ba daga mutum 10 ba ma, sai sun kai mutum 12, sai sun kai mutum 12. Saboda wa idza ra'aw tijaratan aw lahawa ninfaddu ilaiha, ninfaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman ma ashabika kenan. Ta yi nan an samu mutum 12 ibtida'an wa dawaman.
ولا الأربعة.
Mutum huɗu ba sa kulla juma'a.
وما في معنى
Ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10.
بل لا بد أن يكونوا عددا تتقلى بهم قرية.
Bar dai ba makawa su zama wasu adadi ne wanda za su iya tashin birni, birni zai iya kafuwa da su. Ta taƙarra bihim qaryatun, alƙarya za ta marayantu da su.
مستغنين عن غيرهم.
Wadatattu an gairihim, a samu baduku a cikinsu, a samu mai ɗinki a cikinsu, a samu manomi a cikinsu, a samu mai niƙa a cikinsu, a samu a kakkasa waɗannan mutane 12, kowa zai iya riƙe sana'ar da za su iya rayuwa a gari ba, gari zai iya kafuwa da su. Shine ta taƙarra bihim qaryatun, wadatattu a bisa wasu su. Shi musulunci yana tsara ɗan adam ne akan abin da zai iya rayuwa. Kada a samu lusareci ma zaune banda su, a samu tsayayyun mutane wanda wadatattu ne daga waninsu.
آمنين على أنفسهم.
Amintattu a bisa karan kansu.
وهذا العدد شرط في ابتداء.
Wannan lissafi da muka faɗa sharaɗi ne a farawa mutum 12. Labid dawami, banda dawama. In a dawama ne, in an fara da mutum 12n nan aka gama da mutum miliyan 12 ta yi. Amma in aka fara da mutum miliyan 12, rigima ta zo aka tashi hai hai aka yi tarwatse aka gudu, sai liman ya gama sai ga a bayansa mutum takwas ne, shi na tara ba juma'a suka yi ba, je azhar ne nan gaba.
فإن انفضوا من خلف الإمام.
Idan sun gudu daga bayan limami, Allah ya kiyaye. Eh, an yi irin wannan a nan Kano yau shekara 44, yau shekara 44 lokacin mai tatsi ne, kuma an yi a nan Kano bai fi shekara 10 ba a masallacin sarki, bam ɗin da aka saki. A yana sallar juma'a aka saki bam ɗin.
Allah ya kiyaye. Na nan kurkusa kenan ko? Ko a ina aka irin wannan ana gasu nan gasu nan, kowa ya taka a guje, ashe ma duk barayi ne suke so su yi sata. Allah ya sa liman din ya jarumta, wasu na Allah suka tsaya har aka yi sallama aka mutum 12 ta yi. A san wani lokaci rigima ya rigima, ɓarawa ya kan iya tada ƙura don a rikice ɗabi wani abu. To idan sun watse, bayanin faddu, idan sun gudu daga bayan limami, wata rigima ta sa haka.
من خلف الإمام وبقي منهم لسلامه.
12 Ashara, sai mutan 12 suka tabbata sallama.
صح.
Sahat, juma'a ta inganta. Wa illa fala, wa illa fala, in ba haka ba, ba haka ba.
الثالث.
Sharadi na uku. A sami masallaci na juma'a wanda aka tabbatar masa sunansa masallacin juma'a.
الجامع.
Yanzu ba da juma'a za ta kama kawai mutum ya je masallacin unguwa kawai. Babban masallaci aka yi shi kawai na unguwa ne, ba na juma'a ba. Aka yi juma'a a ciki, ba ta yi ba. Me dalili? Ba a raɗa masa suna ba. To a sharaɗi ma sai an gayyaci jagora, jagoran addini babba. Yan yau ne suka kwaikwayi yan jiya, munafukan zamanin annabi. Da sai da zai ga masallaci tsaf suka ce annabi zo ya buɗe, Allah ya ce kakkaje. Ba yanzu ma kawai mutane da karfa karfa duk sun buɗe masallaci, sun ma koya wasu. Sun koya wasu. Masallaci aljami'u mai tattarowa.
ولا تصح في غيره.
Juma'a ba ta inganta ga sallar da ba a cikin masallacin juma'a aka yi ba.
ولا على سطحه.
Ko akan rufin sama, wani an yi ɗakin, an yi masallaci a ƙasa, sama akwai makaranta, sai aka je sama ɗin aka yi sallar, ba ta yiwu ba, sadaihi ne. Liman ya zama a ƙasa yake. Sai dai daman in saman duk ma shi ma masallacin ne.
ولا في بيت قناديله.
Sallah ba ta inganta a cikin gareji. Shi ne kawai wanda za a gane, wato ɗakin ajiye-ajiyensa. Gareji dai kenan.
وفي معنى الجامع.
Wai yaya masallacin juma'a yake ne malam? Ya ake gane masallacin juma'a mazhabar malikiyan nan tamu? Ne haƙƙinsa? Kawai za ka samu layi ne kawai ka mai da masallaci kawai a jikin gidajen mutane? Yaya ake gane masallacin juma'a? Na'am.
في حق غيره.
Dan inda za a iya bambance shi da wannan a gane na juma'a ne, wannan ba na juma'a ba ne.
رحابه.
A gane rihabarsa, faɗinsa, haraba muke kira ko? Eh, a samu haraba. Gashi a tsakiya kuma an samu haraba. Nan ne ake gane masallaci na juma'a. Ga tsakala tsakiya ko? Ga kuma an yi haraba. Rahaba sunanta da larabci. Bahaushe ne yake juya yare in ya ga dama idan ki can ya canja can. Rihaba sunan abin. Rihaba sai ya ce haraba. Kawai wasu harfan ya canja. Kai ne ko? Rihaba wa turuqul muttasilatu bi. Kuma yana daga cikin sharadin masallacin juma'a malam. A same shi cak. Duk ta inda ka biyo za ka same shi. In ka biyo ta gaba za ka same shi. In ka biyo ta yamma za ka same shi. In ka biyo ta kudu za ka same shi. In ka shigo ta arewa za ka same shi. Shi ne abin da ake so. Sharaɗi ne wannan. In babu shi kenan an karɓa. Kaga wannan namu duk ta inda ka biyo za ka same shi. Ɗan kaɗan in kai arewa. Kuma wannan arewan da za ka koma da kyau ka kalle ta. Layi ne. Kashe shi aka yi. Layi ne. Yanzu da doka za ta zo kai tsaye za ta iya fitar da wannan layin. Layi ne. Kashe shi suka yi. To gani sai kyauta suka yi. An gane ai? Yawwa. Layi ne. Wa an gane daidai gurin da nake faɗa kuwa? Daidai gurin a kurkuren nan. Yawwa. In ka kalle haka za ka, a yanzu in ka je kalla za ka samu tsarin da aka yi ɗin layi ne. Saboda shi a ka'idar malikiya masallacin da za a yi juma'a a ciki sai ka auna shi duk ta inda ka biyo za ka same shi. Shi ne sharaɗi. A ja sake duba amma na kai na jin ba ma ka kula da abin. Eh, kaka zungure mala.
Na'am, a mutu salatu bihi ko?
نعم. إذا اتصلت الصفوف.
Idan sahu ya cika sai a jonu a miƙe. Idan sahu ya cika daga nan har cikin gama an yi sahu ya inganta. Daga nan har cikin Bompai in an yi sahu ya inganta. Jama'a su kai har Gawuna ya inganta. Jama'a su kai Tudun Murtala inda an jonu. Inda sallar ka take daɗari ka tsallake kawai ka je wani guri ka ba wanda ya zo gurin ya jonu da kai. Sai kaɗai ka je ƙofar gidan mutane ka bi sallah. Na'am.
نعم. وضاق المسجد.
Masallaci ya cika.
الرابع.
Sharaɗi na huɗu.
الخطبة.
Huɗu ba.
قبل الصلاة.
Kafin sallah ake, ba ta idi ba ce, ta idi bayan sallah ake. Bayan an yi sallama ake huɗu ba, amma juma'a kan kafin a tada sallah ake huɗu ba.
ولا تصح الخطبة إلا بحضور الجماعة التي
Huɗubar ba ta inganta sai mutane sun zo. Ta taqidu bihimul juma'atu. Waɗa mutane ake jira? Mutum 12. Karka ce wai sai kai masalla, in dai mutum biyu 12 sun cika ai huɗu ba kawai lokaci yayi. Ehe.
ويستحب الزينة.
An so yin ado, a caɓa ado namiji ne.
بأحسن الثياب.
Da kyakkyawar ƙura a daka ko sabon kaya.
وقص الشارب.
A ranar juma'a ana so a aske sharibu, gashin baki. A aske gashin baki.
وتقليم الأظافر.
An so a yanke farauta ko a kaifu ko kumba.
والسواك.
An so a yi aswaki.
ومس الطيب.
Maganar wanka ake magana da shafa turare. Ranar ado ce.
ونحو ذلك.
Da makamancin haka. Eh.
ويسقط فرض الجمعة.
Wajabcin juma'a ya saraya.
بمرض.
Saboda rashin lafiya an yafe ma. Da ya gagara da zuwa ya gagara, rashin lafiyar da zuwa ya gagara saboda rashin lafiyar.
يتعذر معه الإتيان. أو لا يقدر إلا بمشقة.
Ko ba zai samu damar zuwa ba sai da wahalar gaske, to ya haƙura.
شديدة.
Mai tsanani.
وبتمريض قريب.
Ko jiyar ɗan kusanka, babanka ko babanka ko matarka ko ‘'ya'yanka ko wani abokinka na ƙudda ƙurkai kaɗai ne a gurinsa a asibiti ko a inda ba shi da lafiya, kai zamanka. Shi ta saraya a kansa, kai ma haka. Saboda ka kula da shi.
وبخوف ظالم يؤذيه.
Haka nan kana jin tsoron azalimi, akwai yan kidnappers a hanya ko azalimai yan daba da suke dukan mutane ko barayi. Zauna a gida, ka ji tsoro a baka lada, ka kuskure da falala. Wasu ke yare ba haka karatun yake ba.
يؤذيه في ماله.
Da zai cuce shi a dukiyarsa, ashe barayin ba sa zuwa sai an tafi masallaci. Ba gobara ba ce, a kawai fako suke yi. Ran juma'a suke shigowa in mazaje sun daɗe sun tafi gurin neman lada. Sai zo su ladance su a cikin gari. To a samu zaunannu a garin su ma da bulalansu. Kar su je juma'a, lada za su samu su ma. Saboda tsare dukiyarsu. Shine wato kulawa da kaya ya fi banci giya. Shine a nan ko sallah ka zo ka tara ana masallacin ana sata kekuna ko takalma ko babura, sa baburinka a gabanka ya zame masu tura. Ana cikin sallah ga wani ya ɗauki abu, yanke ta ka bi shi. Ya ɗaɗɗaɗɗaɗɗa an ce a yanke ne. Ya halatta. Kaga a nan juma'a ce su ce in kana tsoron za a yi ma sata, ka zauna a gida ka yi gadin kayanka. Ka shirya kayanka na sayarwa a kasuwa, an ce kawai baka da yaron da zai tsare maka. Kawai ka bar guri a buɗe ka tafi sallah neman lada. Ka rasa samun nutsuwa. Mu je.
أو نفسه.
Ko karan kansa ma zai hallaka ko a dake shi ya zaman sa.
أو خوف نار.
Ko tsoron wuta, mun faɗi wannan misalin ɗazu. Wani ya zo yana batoyi a kusa da kai.
أو سارق.
Ko ɓarayi ne.
أو حبس الغرماء.
Ko kuma cafkewar masu bin bashi. Don mun zuƙo ma abin ɗazu.
له.
Gare shi kuma bashin har ga Allah karyewa ya ba da zalunci ba ne. Inda zalunci ne, taurin bashi ne, dole sai ya je juma'a. Ya biya mana.
وهو معسر.
A halin shi matalaucin ne na gaskiya da gaskiya, ba makaryaci ba ne. Ya ci kuɗin mutane, ya je kawai ya je ya samu Sani Mai Bango. Eh, ko ɗan Asharalle, ko Garba Supa, ko ya samu waye na kwanan nan ne? Sani Birika yake, ko Bireka? Na musu Bireka, Ko ya samu zirara suna wannan, ya ce ku tsaya, na baka miliyan 3, sa kiɗa. Jarin miliyan 100 sai da ya narkar da su a gurin, kuma ya kama guje-guje. Wallahi sai ka je juma'a, sai dai a kama ka domin iskanci ka je kai. Ehe, wa huwa musirun, a halin ba shi da shi.
وبالوحل الكثير.
Kai, idan da wahala da yawa ma, da gangan nake, ba wahala ba ce ta ɓoyo na. Ashe ruwan sama aka yi tun safe, marka marka, gari ya caɓe, ya yi waye, can wani ya fito santsi kifar da shi, aka ɗauke shi aka kai shi gudu gudu, wancan kuma ya fito ya kafe sai da shebur aka kwakulo shi. Zaman ka a gida ba komai ke da ruwan sama kenan, wahalu tabo.
والمطر الشديد.
Ko ruwan sama mai tsanani, ruwa ake yi irin lokacin August, yau ruwa gobe ruwa, can safe ake yi, ba ɗauki ba za a ɗauke ba sai magariba, kuma ruwa sosai. Ko kana ji ana kiran sallah ka yazar a gida, ya halatta. Eh, baban momi, ba za ka je sallah ba? Ya ce ai an halatta mun in zauna a gida, ya halatta.
وأكل الثوم.
Ko mutumin da ya ci tafarnuwa ko wani turare mara daɗi, ya yi abin da zai tsangwami mutane, ya zaman ka a gida.
والعري.
Ko kuma mutumin da an shanya kayansa, kafin a ɗebo a goge ran juma'a, barawo ya zo ta kan katanga ya tattare kayan kaf daidai 11 rana ya tafi da su. Da ya sa an yi wankin daga shi sai gajeren wando sai ya singileti. Duk ya.